Shugaba Paul Biya na Kamaru ya yi amfani da ranar 6 ga watan Nuwamba wajen harbin tsuntsaye biyu da dutse ɗaya. Na farko don shan rantsuwar kama aiki a gaban 'yan majalisa bayan da kotun tsarin mulkin Kamaru ta ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen 12 ga watan Oktoban 2025. Sannan don tunawa da ranar da ya hau kan kujerar mulkin ƙasar a ranar 6 ga watan Nuwamban 1982, shekaru 43 kenan da suka gabata. Saboda haka ne Yawunde, babban birnin ƙasar Kamaru, ya kasance ƙarƙashin tsauraran matakan tsaro a ranar da ake rantsar da Paul Biya a karo na takwas a matsayin shugaban ƙasa a cikin tarihinsa. Wannan dai baya rasa nasaba da kin amincewa da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da madugun 'yan adawa Issa Tchiroma Bakary ya yi. Amma baya ga tutocin ƙasar da suke kaɗawa a manyan titunan Yawunde, jami'an tsaro sun harba harsashai guda 100 don taya shi murna. Sai dai Sanda Tomne, shugaban ƙungiyar tattaunawa da sulhu, ya ce wannan 6 ga watan Nuwamba ba wai kawai farkon sabon wa'adin mulki ne ga Biya ba, amma sabon babi ne na rabin ƙarni na tarihin siyasar Kamaru.
Son premier contact avec la magistrature suprême date du 6 novembre.
Ya ce alakarsa ta farko da mafi girman mukami ta samu asali ne tun daga ranar 6 ga watan Nuwamban 1982. Wannan ya zama wani lokaci ne mai cike da tarihi, ba wai kawai a rayuwar Biya ta ƙashin kansa ba, har ma dai a cikin tarihin siyasar Kamaru.
Politique et l'histoire politique du Cameroun.
A ranar 6 ga watan Nuwamban 1982 ne dai, Paul Biya da ya kasance Firaministan Kamaru na wancan lokaci ya gaji Ahmadu Ahidjo, shugaban ƙasar Kamaru na farko bayan samun 'yancin kai daga tura mulkin mallaka na Faransa. Tun daga wannan lokaci ne yake shugabantar ƙasar ba tare da katsewa ba tsawon sama da shekaru 40 kenan, duk da rungumar tsarin jam'iyyu barkatai da ya yi a shekarun 1990. A Garwa, babban birnin yankin Arewa, wasu magoya bayan shugaban 'yan adawa kamar Kayan Amos yana ci gaba da yin Allah wadai da rashin bin doka a zaɓen watan Oktoba, kuma ya nemi da amince da nasarar ɗan takararsu.
43 ans pour une seule personne, c'est trop. Il a pris le pouvoir.
Ya ce shekaru 43 na mulki ga mutum ɗaya ya yi yawa. Ya karɓi mulki lokacin da nake ɗan shekaru 10, kuma yanzu ina da shekaru 53. Ba abin da na gani na ci gaba, ban ji komai ba, ban ga komai ba, amma wai muna zaune a ƙasa ɗaya. Shin wannan abu ne da idace? Muna son canji.
Est-ce que c'est normal ça? On veut le changement.
Nasarar da Paul Biya ya samu a zaɓen shugaban ƙasa na ƙarshe bayan shekaru 43 yana mulki yana ci gaba da zama abin muhawara a ƙasar. Amma duk da haka, Eric Lionel Lumo, mai ba da shawara kan dabarun siyasa, ya ce dogon zamani da shugaba Paul Biya ya shafe a kan mulki wani muhimmin ginshiƙi ne na kwanciyar hankali ga 'yan Kamaru, duk da ƙalubale da kuma tsammanin samun ingantuwar tsarin rayuwa da 'yan ƙasa ke da shi.
On a l'impression que ce dernier septennat était un septennat de crise.
Za a iya cewa wa'adin shekaru 7 na rikice-rikice ne, amma rikice-rikice da aka shawo kansu. Hanyar da aka bi wajen warware su ta fara rauni, amma bata lalace ba.
Que la méthode s'épuise peut-être, mais ne rompt pas.
A yanayi na aminci da gajiya da mulkinsa ne, rantsuwar Paul Biya a karo na takwas ya buɗe wani sabon mataki na mulkin mutuka raba, a lokacin da 'yan Kamaru masu ƙarancin shekaru ke mafarkin samun shugaba da zai dace da zamanin su.